Da abin ɗaya ne.
Ya fi nan ne ya gano.
To sanda gaske masa ku bi sai ku kariyo, babu mai gane guda guri idan babu ba. Sallamar da kai wai wa ya amsa maka ne, gashi ba kowa sai da abin ya yake ne. Mai gida ne kaiwa ka hidimta maka ne, shi yake maka hidima ko riga ba riga ba. Maganar cire takalmin ka kayo haka ne, ka nuna mana yin haka gane haka ne. Babu takalmin ba shi fitar Ahmadu ne, shi kadai ne a ciki ba su gane haka ba. Maganar kaga wuta kaga aljanna shi, lamarin ɗaya ne
an rasa dawa da shi.
Lamarin ƙarshe ya fi da sha mai kafashi, ko ina shi ne ba za ku gane
haka ba. Ki gudu da bayi ta saukowa a gaba,
da kaɗai ne kaga Allah ka sa shi gaba,
kai ba kai mai ka zama shi na yi gaba.
A babu shi sai kai ba za a canza maka ba.
Ni gane Shehu sai gane ne ba rufaffe ba. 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 Ni gane Shehu sai gane ne ba rufaffe ba. Gane Shehu sai gane ne ba rufaffe ba. Abin da kai zan fara matabbacin sarki wanda shi ya talakawa cikin su yayi sarki a tsakanin mai karɓar Shehu ba da buri ba. Shehu sai gane ne ba rufaffe ba.
Idan cikin salati haka kan gaban madubi na.
Sayyidul wujud mai kawai su ba habibi na sasa bisa jikokinsa ba da bambam ba. Shehu sai gane ne ba rufaffe ba. Ya wakilo kare ni da shayuka da fitinoni da bahari sosai. An ta sahibul husni masu haisar halar da saba sun ga komai ba. Shehu sai gane ne ba rufaffe ba. Bayan wuce zuwa Shehu mai cikar girma shugaban wani a barkatun gaban dama Shehu tallafa da a cikin ka bai yi kwari ba. Shehu sai gane ne ba rufaffe ba. Shehu Ismul irin kaman musaba ba mai kira zargar abi ka ba da ƙarya ba shin gide ka bi da kafafun da Shehu mun tuba. Shehu sai gane ne ba rufaffe ba. Masu tafiya ba su risko ba,
a cikin Shehu masu binciken lamarin Shehu ba su gano ba. Gane Shehu sai dai Allahu ba wani ne ba.
Shehu sai gane ne ba rufaffe ba. Shehu kai gaba da zuban nan da ba
a gano ba. Shehu tarami ne mai kyau da ba a gero ba. Shehu Shehu kullum sabo ne ba tsoho ba.
Shehu sai gane ne ba rufaffe ba. Shehu lamarin
ka yana sani mai ta kankarwa sannan mai tunanin sa Shehu sannan tsaftatacce bara ba ka zani ba.
sannu ɗan baiwa Shehu sai gane ne ba rufaffe ba.
Barhama lamarin kada bane sai dai shi.
Barhama lamarin kada bane sai dai shi.
Farko da adin zan fara, sakin da bai sano da bayani. Ka sace da motsi da sufu, Allah ka bani hikima da basira alƙali.
Barhama lamarin kada bane sai dai shi.
Ya da dubu dubu na salati, kun ma'aiki, kuma gidan siyo su buƙata, da su mulki, mai sansani mai kausar.
Shehu
Alaika sa sharifan ka suna da matu. Lamarin kada bane. Ya rabbana ina roƙonka daga sharrika na yin su da jini. Domin ado da kai karmakiya su taɓa ni mai yunƙurin ya cutar da hada shi da munkaru. Sai dai shiru. Bari in yi gaisuwa gun sarki wato jini ka faɗi makaka. Ya kamar da ba da buwa ya shehuwa ya yi girman ka cikin fadar ka mu da su. Sai dai shiru. Salama gare ka ya barhama. Da sama da ƙasa kai harwa. Ismul kabi mai kaula da ƙasar ka. Na gane shehu ba ka misalto sai dai shiru. Sai dai shiru. Kai ba mutum ba ba harbi ba. Kai ba zuwa ba ba komo ba ba jira ba. Kai ba shiru ba ba magana ba sannu ba ba. Zauna da lafiya mai ɗan jime da garin giro. Sai dai shiru. Wani a shehu ya tare baba ba cikin jira a zuciya dole ga dakika ya ga shehu baya sanuwa don ya saba kai duk can sabar ka kai ka kare ko kai shiru. Lamarin kada bane. Dai ladawa yadda magare ka da gaske dan sawa wato isa gare ka uwa mai ba da mama lamarin ka ya fi ƙarfin magana sai dai shiru. Sai dai shiru. Baban gauni masu hankali sun gane. Allah ka bani basira domin ka wake gausu. Ina nufin marhama uba ga kowane gausu gausin nan da baya shi ba fagen menene. Allah ka kara salati ga musulma manzon sannan ka kara salami gare shi mai ƙaunar warali da sahabbai na sa su bar da ne. Ya kai ne baban murabbi ya same ka, domin kwa kai ne gausin da kawai babu kamar ka mun sallama ko fahimci shehu ko wane ne. Shehu ya zama tsayin ka babu wanda sai shi, sai dai ilahi wanda ya yi al'arshi shi ne kadai ya san ka ji kaunin na biya ne. Wallahi wannan baba na wuce ka gawarta sannan wuri da barama na ga sun gasai ta dukan mazaje sun yarda shehu kai barzo ne. Bayanin barhama don kusan wane ne, kowa ya san barhama kadimin manzo ne gashi masoyin annabi ko makiya sun gane. Sannan shehu malami ne kan kowane fanni ga ilimi sannan ga shahafizan Qur'ani wurin yawan annabi shehu barhama shi bahari ne. Ka takawa gun barhama shehu ga imani ga ladabi gun annabi sannan ga isani dole ka sallama wa shehu ko kai wane ne. Kowane matsayi yau wanda zan faɗa da karama kan baban mu jarumi mai ceton al'umma ba mai fahimtar shehu sai dai wanda ya gane. Bayan kaɗan zana faɗa ka sai ku saurare ni. Gausi ne shi farama sahibin zamani gashi masoyin annabi ko makiyi zai gane.
Ba kamili ne sannan maftuhi yana ganin annabi tun da rana har asubahi suna ta yin zance su kun san alkawari ne. Barama shi ne farji wanda za ya kai ka ga Allah, sannan ya sanya ruhin ya gane manzan Allah. Gaishe ka baban kowa ba ga wane da wane. Wannan shehu shi ne yake tarbiyyar kan, shi ne mai gyara zukatan annasu da jinnu, ya ɗauke shirka a ciki sannan ya sa su su gane. Kun san shehu.
Shi sarki dole ne a ba da kai gashi, in sace ta sai ya ba a nuna shi, koyewar shi ce take da nuna shi, na wani bai san da baya inuwar shi, soyayya jirgin ba na sababa. Ka da gaskiya kan kai wasa, daga jin ta cikin su kowa ke gasa, babban yaji ya isa ka wuce yasa, tushe ya fito da sai ya yi ransa mafi shi gaskiya ba ku dace ba. Daidaito, mai ke damuwa da dukkan kokonto, sai dai abu ne ka dan baka kwatanto, na gode da a cikin sanka na zama to mai ladabi gare ka baban kaura. Lalle abin da kai yanzu da su, ga su ba da daban gataccen su, yan zane fitar da cuta da kira su, barku da zaka da mai shehu wanzu ba da ya ce ba samu. Mai san saduwa da annabi kai zargi, ko mai san ganin ma'aiki zo dubi, ko da ganin layi maula ya murabi, dubi muradi dan uwa sirrin sharbi da sirrin suna gare ban ware. San da shehu ka goron talla, dan haka dole sai gani kuma sai kalla, sai sun barka yan uwa sai madalla, sai ce ne ka sai ka sa da kokulla, tun da muna da kai ba za mu yi kunya ba. Sarkin ceto, aikin da shehu ya mana bai wanto, sirrin so da saka mana bai kwanto, wajen kasa da kita wasu bai kwato, ba sa mai da shehu ya bai toshe.
Ba zai zama ganin zati ba. Ba sarki ashe ba zai sallah ba. Bayani in babu kai ba zan ɗauka ba. Ba shi abin da ke fito ba nuna ba. Ke gogewa shi rubutun da ne ba zan goge ba. Ba zai rushe ba. Ba za a zama jagora ba. Cewa da Tijjani in ji Hausawa sun kira miji yawa ba. Domin kai mata halitta ba za ta samu jagora ba. Da lura ne.
La ilaha illallah. Ya
Ya sahibul muqamati la ilaha
Ba za a faɗa ba.
Ya
Ya
Zuciyata ba za ta bai ba.
Warwaye so ka bai sama ba.
Ba zan so wani ka dan burga ba.
Gani na da na kuma daidai ba.
Ni na san kasan da babu dalili da zan
Ce da yake yawa.
Kai ne ake muradin haƙi.
Kazanta ba za ta zo guda ba. Ya bara ba. Magauta ba za ku cuta min ba.
Waƙe ka abin nufin muradin san Shehu ni ba zan wasa ba. Kamar ganin kana da sarauta, ka da Shehu ka rasa mota, ba ka mace ba sai kai sata sannan a ganka ka ɗau Mutumin bakin ciki ya zalinka, sai da talaka ya aike ka, kana a daidaitin sunan ka abin da ya cikin ka shi ka kashe. In ta gaba take roƙonta, sai ya saba ranka wadanta, duk dukiyar ka saba kanka damar ka ta zamo hauli. Cuta da damuwa da ta sauka, a girma cikin zancenka, ko bai ganin ya yi guje ka mai san ka ya zamo maki. Sai ka shi kaya asara, sai ka fito gari a zirara, aikin gaba ka san yan faila sai kai da ko ka sa a cikin. Mai fara shewa Allah wajenka, Allah ya tafi da garinka, ya sanya damuwa a jikinka duk wanda ka matsa ya guje. Ya gane shi an masa ihu, ana naɗe ƙasa Allah ba wanda zai kira ka ya maka. Mara shin albarka, wanda ki Shehu mai gaulana, wanda zuwan sai ya ga saka uban lalla da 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 saka.
Ai makeri ka kama gabanka, idan siya ka sa wa jikinka,
Ba za mu kai da kai kai shakka
sai ran gidan gari zalunta. Mai sanya tsiya ya gare ka, ba arziki zama a gurinka, gare ka dan Shehu ba ya ganta sai ya suka.
da hankali ya ƙaura
Kuma a kawai a cikin ta mun taka mu rausaya a yau.
Sarki saraki na gaishe ka,
Kamar da masu nusa da ka, kada ka yi hidima ne don ka a nan man da ya kimi shayi
Ba za ya ki ga Shehu mu so shi,
duk wanda ya guje ka guje shi, za mu shiga gidan harsashi duk kauni banda wannan.
Ya
da sarara ina da buƙata, ka san ka canza wanda faɗe ta.
Daga kowa da Shehu ya so ka
kasa wanda ya gada ya yi. Ai kallon waninka ya zama aibu, kula cikinka ya zama gaibu,
Ya kamar ka ya zama huhu
wasan gani na gari gari.
Kuma kuwa cikin da dalilu, mai shafi ya kasan da hamalu, Shehu Jalilu, Shehu Jamalu,
Mun daina bincikar matsayin ka.
Ana ɗauka shi ba kwanan doki,
Sama su sake ya zama yanci,
ya kuma cire kunci na miƙa rayuwa. Ya zama wajen balawa ya tallace kan azimi, kada mataimaki a gare mu ka dubo mu Shehu dan sunan ka. Ya baka mafi wula wa mutumu, ya shamsa ni wa an da zamamu, kuma da cikin waramu ya ba ka sanar waye. In dare dare zai waye, idan jikin yau ta yaye, Shehu zuwan kare muka waye,
Mun raina a cikin raina ka.
Daga ce ka ban kuɗi ba juji, ko da ce ka kai bar gurbi, daga musu da ikon rabi da himma da Shehu mun zarce.
Na yake da ko'ina ya haske,
Ko ta riga ta rage, kogin ma'arifa ya karke kowa da an faɗi ya karɓi.
Da ni daga sarka, da kin ko a rai sai saka zai samu damuwa ba shakka.
Rabbana ina sama yau kaga.
Kuɗi a gara mai tabana,
Tunda ya ba mu gausin faira.
Wanda rabbana zai ba.
Kuri dai mu gyara
halayenmu, duk da hasadar junanmu, ra'ayin mu bar zage-zage ko zangar mu.
mu haɗa kanmu kan
Aikin malamin ƙwarai zai so mu, wanda kaga ya zage mu.
Wallahi ba ya san bara mu idan ya yi musu mutum gani.
Da zuciya ta same ka ta wadata, a sallama maka shi ne cikin fahimta, yana zuwa da bayanan ka ne wadata.
Imam zuwa a cikin zangare
Imauta, a gane komai a cikin ka ne mutunta, marhaba kai ne ruhin jikin halitta, wuta ta san annabi kai ka isa sata, ashe kawai ma kai ne ka ɗauki zuciya. Hakikanin suna mai miyar fahimta, nake da so na fahimta, kai ka zai ke shige sarauta,
Akwai bayanan da amma ashe da kai ma komai yake wadata, ashe da kai ne
wani suke ne yauta, ya sauka ta gausi ga wani ke sauta, ya san ka cuta ta ne maganin ta, ganin gani da ka gan shi ka bayan wuta, isar mazajen kai sarka a kasanta, a so shi ya isa zancen sani a bayyana, hakika ne yau shi ne hakika ne ta,
shi ne gaban jiya shi ne ya zo a data,
Bakin zanin annabi bai sakar da fahimta, musamman aiki ne shi miyar sitirta, ka je ka duba bayanan saka yi bita, ka gane shi ne ya zama abin fahimta, ka gane komai a gidan ka ya fahimta,
Mai sanyi wani shago zai matarita,
ba mai musu sai da wanda ya maganta,
ba wanda zai za
sai wanda ya kusanta, cuta da zafin ƙaunar ka a sananta, rijiyar soyayyar kana shiganta, wuta ta failar ƙaunar ka ne gabanta, zafin wutar soyayya ya kona fata, kaje ka samu kamar ne ya bauta,
Kafin da ke gani na a kankare ta, wutar kiyayya ta ba isa da kashe ta, a rayuwa ta kullum muna da sai ta,
ka sa cikin masu yaban kai gare ta, ko ka kama mazajen ka ka suke ta, inda ta shiga ba wanda ke gare ta, sai dai kawai ka ji mugu a cikin ta.
Abin da ya faru shi ne na je abin da zo gona ne na je abin da kama na rani na shige ta, ka san jika na ka riga ba
gidanta, biyanta, a bayyanta, kama gausi duk nasaba da maita, zancen cikin hikima ne awon fahimta, wani rawa ne juyi maza da mata, mun samu sirrin ƙaunar da ba kamar ta. Mutane ne jagora da ya ziyata, wanda na ta tsoron mabiyansa ya wahalta, abin ginin ba sai ta yana ganin ta, yawan gare mai nisa a je a mota, sanya kaya a jika a sa cikinta, Shehu shi ne injin da ke jikinta, shi ne direban da ke ta sarrafinta, ya zan yi in gane Shehu ta bayyanta.
Bayan da rubutun da ya rubuta, ko in littattafai da ya yi bita,
ko in cikin sa da ya gabata,
shiru kawai ta kan magana ya
feta, wallahi dan fayyar Shehu ba ya sata, wallahi dan fayyar Shehu ba ya sata, wallahi dan fayyar Shehu ba ya sata. Wajen zuwa zai tafi ne ya barta, wajen zuwa zai tafi ne ya barta, wajen zuwa zai tafi ne ya barta.
Amma yau
wasu sun yi ana ta furta, wato akan fayyar an ga halitta.
Makaryata ne ba sa mabiyanta, almajirin Shehu a san shi ne da sabta.
Allah saboda isar Fatima da ɗanta, da sirrin da ka ɓoye a mai gidanta, a kore shi mai da'irar su kwanta, a tabbatar da masoyan ƙwarai cikinta, shiru ashe ba tsoro ba ne cikinta. Ni ƙara kai ba gaskiya mu barta,
Kada abokan da za mu bar biyanta, mu yaye zawiyar Shehu kar mu barta, mu sai da sallah mu zuwa mu sa cikinta, mu daina jayayya
mu bi magabata, rana idan da fitar babu mai tare ta, in ga inuwa ta bayani ganin ta, wasu ka taimaki mai san gaya wa halitta, ka ba da sirrin su tare kai su ta.
Wasu ya goge kaushin gaba da bata, a ban muhalli bai ba a bani mota.
A wanda farkon sai wanda za mu huta, ya kuma da kiyayya ka Saboda Abdalla da Amina da Binta, wurin Khadija ta kare da mai kajita, cutar da ta damu ba na magane ta, saboda Aisha da sa ta waye danta, saboda Umar rigima take fasata, saboda Zainab suna da mawakata, da Abi Talib kan ta kan bayyana ta, da Shehu Tijjani ta ta so izo ta, sai biya domin mace a cuta, abin da biya domin mace a cuta, abin da biya domin mace a cuta, abin buƙata ta kai nake buƙata, albarkace ruhi na ka jaddada ta. Wani a cikin kwakwa sai biyan buƙata, cuta da kunci a cire da mai cuta, cuta da kunci a cire da mai cuta, cuta da kunci a cire da mai cuta. Domin fituwa ta ƙarshe jiran fusata, domin da gobe ƙarshe ta kada ta, domin shirin kuma ba dan faɗi na dauta, domin shirin kuma ba dan faɗi na dauta, domin shirin kuma ba dan faɗi na dauta.
Salati a cikin kawai, lokacin wanda baka kira ta Muhammadu.
Kai adadin yawan sallah kake wa Ahmadu,
Sama ka ta sashi mai wasu na kuke. Bisa ga sharruka, don mai yunkuri ya cuta bai sa ya halaka. Na magauta da
Addu'a nake.
Mai sa maza gudu ne Ahmadu ya bai kake. Mai almajiran shirin shi Haruna ya kake.
Hakikar mai huta cikin jabaruti, samuwar maluti,
Shau kai da nasu shau kai da
cikin jannati, masu zance da kai ka samu sauƙi, ya ta jallin suna cikin tajallin zati, Su fargale cikin sufati,
Isatin lahi da kai aka yi wa kowa masu harkoki ma da kai suke Abun mamaki sakan ya koma babu shakkar mu kaɗai ga ko muna kan titi.
feti, harkati, minti, Kaddara
Cewa halin ƙaunar da ya zama ga su
halati, a cikin da ya zama ta zabati, ya kaɗaituwar asalati, shimfiɗar shi na cikin taurati.
ga kamar abadi Rayuwar kowa
Ne ta jallar sati, rayuwar dai ba lokacin ta ne haukati, wanda gausi na yi zikiri daraja ce, duk yabon masu yabo ana ka bai wace baiti, masu neman su sake ka sun riga sun lati, masu yin dawa
sun shige cikin hujjati, bai da kai suka yi miƙati.
masu togon nisa Shehu kai ne kai gurguru gidan can kuti, cikin kare suke ta zabati,
Malamai yawa ɗalibai na wakili da kai ɗalibai yau
cikin zikirati, sun rikice cikin hidimati, kana cikin azalati, ya amin neman tani kai makoyan sati, kai nake ta yabo shi ma a cikin abayati, da ya yi daga hujubati,
ga kamar abadi ya ji tajir azam Shehu kai ne sirrin da madadin busai
la'imin kairati, da kai ka samu salati,
haskakar alfaza
sai a cikin lissati, da kai kake masa baiti,
kai ka san annabi sannan Abdul Hayyi
abin ado ga hayati, bayyana gausi ce ta kore da rabuwa ce, sabuwar Shehu ta zo da dukkanin rahama ce, ambatan ka gare shi ya fara daga illa ce,
ya kira gausin layi ka zama
nan bauta da zati, ruhin kulli asali da hayati, ruhin kulli bayyanan nurati,
ka zama bayyanar salatul fati.
Na
Ƙi da kowa cikin shiru ko sauti, na ji kallon ƙarshe a kai cikin azrati, walwali mai shaidi a kyau ana ya kuti, akwai kan fili ciki ne da buloti, shayi bauta zagi ya dodo Umar kuce, isar da burtu alti, zikiri da salati,
Makarantar manya bayyanar ka ta da masu sanganci a cikin
da sun yi sukuti, Shehu waye zai san ya zama kadarati, bayan gaske kamar ya ce kana kan titi, wanda bai san kamurari ya shige jannati, wanda ko ya ki mutum ya shige nan zati, zahiri shi ya kira ka sahibul failati, batini shi kuma ya kira ka ainihin zati, rayuwa kuma cewa take da kai kairati, Shehu ƙarshe
kai kira ka abu ne zati,
wanda bin duka ba ko magangaren na gabati, sabuwar fadalati fadarati, sahibul awqati hakikanin ayati, daulatul gabarani da mai kowar madarati,
maganganar kai kadai ne ke Shehu sahibul faidati, kai kadai ne sani a cikin shiru ko sauti,
rayuwa a cikin sama ya ji ta zama mauti, mutuwa a cikin Shehu na kira kayati,
Ya dan Shehu a cikin cikin faidati, jazzabar dan Usmanu sahibul abayati, tsallakar mulkin sasan Sulaiman kuti, nasarar mai nasara ku sau a ka salati, santukan mai kora sai da buntu aiki, sannu sunan mai yawa sai tuwon mai saiti,
wanda duk ya ki marhaba kansa ba shi da
moti, sai da kai mai kai sai ya kai da
dole in an yi sama
cikin kayan
dole ne kafin alwala a yau ya ce da ba ni ba da jika da an ce basmala ce.
Mai shiru a cikin Shehu yanzu ya daga sauti,
Zan yi da ya taura ana a yanzu ya ce ga su kura an nuna mun sai a miƙa ce shi ba Qur'ani ya haɗe su kan jumlati Shehu shi ne ma'ana matattarar kalmati Shehu sai
shi ne ya zama ado da sukuti,
shi ba gobe sai wa kowa sai ba Shehu hakikan sauya kusan da shari'a ba Shari'a zahiri ba ba abadiya sanin gani ba aikin aiki ne.
canza ba, Zancen sirri ne.
Shi Shehu mai yan uwa ba zai san da sani ba, ba ya kwatanta idan ba za ka ci ba. Halayyar birki ba, ya nuna nuri tun ba ya nuri ba, shi ne aya ne.
Babbar sura ne,
Ba za ta sa ka gane zatin ba, ko ma warki
ba za a mai tawili ba,
ai kowa a gaban ka Shehu bai kuma yi ba. Shi kuma ba ɗan adam ba aljanna ba, shi kuma ba nan ba ba masu ba, shi na kai ne ya mai da ba ke
Sunan suna ne, wannan suna ne.
Ba zai wuce mukamin bawa ba, ko kuma kayan da Biyayya ba, alƙawarin duniya ba ta wuce kama ba. In ka yi zama shi ba za ka ga Allah ba.
Ba dan gausi ba, ba za mu dace ba, sabon layi ne, zancen sarka ne.
Soyayya ta da kai ba mata dalili ba, ko ba da dalili nake ba ko hujja ba, ba da gani nake ba ko waye ba, ban so ka saboda duniya da kiyama ba, ai barkan baiti
ne, ko kafiya ne.
Duk wanda ya so ka Shehu ba zai gane ba, duk wanda ya ƙi ka gaskiya bai dace ba, wanda ya mun ka san ba zai ga sarauta ba, kowa kai ne ka bashi ba zan gane ba, dan ce gane ne, dan gane ne, ba ƙarami ne yake nufin ka gane ba, ba kuma kan ne ba ne yake ba baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin Shehu ne ba za a fahimta ba, kowa shaida ne, ni ma shaida ne, na fara da faruwa ba ta ba ba, na ƙarshen bayyana a kan shi kuma
magana ba, bayani ba, duniya ce ba zai yi ba,
soyayyen lamari
ba za a fahimta ba, shi alƙibla ne, babban tsari ne.
Ba zan shakka ba, ba kuma buri da ke fiye mai shaida ba, ba neman ɗaukaka ba kuma kuma na fara saurara Ahmad ba, aikin gaske ne, na yi bayani ne.
Mai neman
saduwa ba zai yi ba, mai neman arziki
zai yi talauci ba,
mai neman lafiya ba zai idan an ji zama a ce ba
yi ciwo ba, an ji siruki ba, wasu taska ne, sannan mafi ne,
ba da ke ba zai riƙe kafirci ba, ba da makami ba ne jari ba, mai imani ba zai ki sanya tsari ba, ga haske ni ba zan gano da hijabi ba, hasken faida ne.
Zakin
Wai waye mutunta mu ne idan ba gausun ba, yaya lamarin ya faru ne ban gane ba, ba mai sajo da kayan mai zo ba, shi soyayya ne, ɗan sakiyayya ne, na rantse ban da Shehu ba mu dace ba, ba za mu yi zikiri haɗi da salati ba, ba kuma za mu yi ado da manzon Allah ba, ba za mu fahimci ladabi da biyayya ba, shi jagora ne, babban jigo ne,
Zai iya shari'a da ƙunsha hakika ba, da wanda bai san hanya ba.
ba zai zance Ni mai waƙa ne, mai kuma nuni ne.
Wasu ba za kira ce ba amsa ba,
Komai gausi ya ce Ai mai tsoron ramuka ba zai yi farauta ba, sai yi makiya ba zai kashe mun gwiwa ba.
ba zan jayayya ba.
Ni ɗan haila ne, mai yin koyi ne,
Ni ɗan haila ne, mai yin koyi ne.
Bayan bacci, na ji yunwa ina son abinci, da tsohon rai tana goyon barci. Kai nake so a daji da kuma abinci, za ya bar samari. Zan kashe ni yana ba da yanci, lafiya shugaba da karanci, arzikin saka wallahi na ci. Har sai na ce take sa a bai ci. Na ci ko na san ka, garkuwa ƙara ban da yau cikin da'ira ba kamar ka sami burkani. Na yi da kamar yarwa dan ni babu mai bani yau bai da kai san wace zubi cikin sanka na san na ci na sha ruwan sanka ne dan baba alfahari. Kowa dole ne a yi wa sarki mafiya sun yawa da mataki ko kaga mai kyan wace ba a kulki. Ba sai idan babu sarki ba wuce da zai ce mun fili da kura sannu mai yarwa mai shauya kaya na riƙe son ka ba ya baya gaskiya dole ta da wadai ya bayyana lamari ya ba da ma'alamiya ko da yaushe kana ba da koya idan ka zo dole kowa ya goya to ashe ma cikin Shehu ka kuya Shehu ka ci gani mai rabo shi yake son ka na gano mai buƙatar ya gano ya je gano sai kan baɗini ne na ɗan tono Dole sai a wuri. Shi ya sa Shehu ya bashi suna ne, kowa ya kai shi fada mai asara ne.
Yau ta rikice
ya nema na ƙauyuka da gari.
Lafiya ta zaki
Mazan fama, da azar girma ba shi ka girma, sallah samu yake sa ta girma. Na yi kusa ga kanka ya bar ni kamar ni hadari. Bayyana ce ta samar da sunana, kai na sanya gabana da bayana gargaɗin lamari. Ta baitoci, wanda mai yarwa zan samu sassauci, adalin shugaba, adalin shugaba, adalci abu ne na zari. Kasa cikin sankaye, ai ka kafa shi da kai sai ya yi murtala ya zama sulki, sai shukar ya ke ta yi babu ya abin da sai.
Wani ka zama haka.
Amince kai ya bari
Batun kai ya tsaya haka idan kai ban babu wanda zai ce kai kuskure.
Ya sadauki baban su ma'ani.
Kira mai tsarin kira Muhammad Mahmudu Mustapha ƙarshen lamura. Wanda salatin gare shi ke kika sa zara da zara da shi da
Ya sadauki baban su mahadi.
Ganin da bai Ali na san ka kai haka tare da bisa ga masu mugun kambun baka.
Idan sun yi
Ali ne baka sami haka idan an je margari Ali ka sayin gida.
Ya sadauki baban su mahadi.
Kai silar sanin ka faɗe shi da asalin kalar.
Waye Shehu Ina so ka cika ni Shehu.
Idan na yo gangar Shehu ka saya kai da wasu sai tare.
zuwa fadar Ya sadauki baban su mahadi.
Aya Shehu sanar da ni abin da ka ɓoye mini cikin Shehu a razumi da kai karkarfe mini. Ba haka min shi da kai cikin sa ka tone mini. Da na haka domin kasan ka ya zamto gagare.
Ya sadauki baban su mahadi.
Shirin uba baban ka zan mawaƙi ka saya mini ka buɗe kai da isar fadila ka cika mini.
Da sirrin da yake
cikin ka tabbatar ka rage mini.
Zana waƙe masoyin ka ɗan gidan Shehu Badahiri. Ya sadauki baban su mahadi.
To da sunan ka ka samu da ka riƙe Muhammad Ibrahimu da Ahmad duk kai kake.
Hallara uku Na juya su da martabar ka yanzu
ma kai kake. Hakan ta kwai wahala sani na ya kakare.
Ya sadauki baban su mahadi.
Kuma zan giya hakika ubangijin komai kayi.
kai ne A zaune kake tafiyar da mai
gana iya giyar Allah wanda duk ya sha mulki zai cire.